الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا إخوان المسلمين. إن شاء الله kamar yadda aka saba karatun azumi a wannan wuri mai albarka a masallacin Mu'awiya ɗan Abu Sufyan a wannan shiya ƙofar ɓarai ta garin wannan gari na Wurno. Yau ma Allah Maɗaukaki mai iko, mai yarda, mai amincewa ya amince mana da dawowa a wannan wuri mai albarka saboda zuwan wannan shekara mai albarka, shekara ta 1444. Allahu akbar. Muna roƙon Allah wannan wata wada rayuwarmu ta gane shi, ya Allah ka ba mu ikon kammala shi kamar yadda kake umartanmu, ka sa mu yi shi daidai shari'arka, ka sa mu yi shi kuma yadda kake karɓa kuma ka karɓa mana. A kamar yadda an ka saba wannan wuri muna karatun Alƙur'ani bayan sallah ta isha'i zuwa abin da ya sawaka. To yakan yi wani shiga tsarin karatunmu inda mun ka aje shekarar da ta gabata yanzu ba nan na ba. To babu matsala domin ana karantawa sati-sati ni shi yasa an kaɗan rage wasu abubuwa. Saboda haka yanzu inda za mu ɗorawa inda mun ka aje shekaran jiya ne, ba inda an ka aje bara ba. Insha Allahu babu laihi. Za mu tashi insha Allahu Suratul Qadari. A Suratul Qadari ita ce za mu tashi gare ta, wannan sura makiya insha Allahu mai aya guda 5. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Wannan sura makiyata, wahiya khamsun aw sittu ayatin, ita wannan sura aya 5 ta ko aya 6 a wata ruwaya. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da ta yi karanta suwa, akhbaru fadali lailatin min layali shahr ramadana, Laburbura masu magana akan falala ta wani dare daga cikin daren watan Ramadana. Wahiya, ita wannan sura, tukhbiru, tana ba da labari, an lailatul qadari, akan lailatul qadari, wa fadliha, da kuma fifikon wannan dare, ala baqil layali, akan sauran darai. Takarruman, don girmamawa, minhu ta'ala, daga Allah maɗaukaki. Wannan girmamawa ta Allah Maɗaukaki, wa fadalan, da falala, lihazil umma, ga wannan al'umma. Allah karrama muna yayi, ya ba mu falala tai ta ba mu wannan dare na lailatul qadari. Ibtada'at suratu, wannan sura ta fara, bitanwihi, da lura suwa, bi fadlil qur'ani, ga falala ta alqur'ani, wa izamatihi, da girmanai, bi isnad inzalihi, ta jingina sabkar da wannan qur'ani, ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah maɗaukaki, wa rafi sha'anil waqa'ati allazi unzila fihi, da kuma daga sha'anin abinda ya abku wanda an ka sabkar da wannan sura ko wannan daren ciki ne. Manufa abinda ya abku na wanda ya faru na sabkar da wannan Qur'ani ciki ne, shine sabkar da Qur'ani a cikin wannan daren, shine malam Kano a dunkule. Yace wa nuzulil mala'ika, da kuma sabkan mala'iku, fi lailati inzalihi, a wannan dare na sabkar da shi, shine lailatul qadari. Wa tafdilul lailati, da kuma fifikon dare, allati tuwafiqu lailata inzalihi min kulli amin, wadda wannan daren yayi daidai da daren da an sabkar da wannan Qur'ani na kowace shekara. Manuwa duk daren da ya zo na lailatul qadari, to wannan daren shine daren sabkar da alqur'ani. An gane ko? Saboda haka kowace shekara ana samu ne a kuma cikin mi, a cikin watan Ramadana. Summa tahaddasa, sannan sura ta yi magana an nuzuli Jibrila, akan sabkar Jibrilu alaihi salamu, wal mala'ika, da mala'iku, al'abarari, barantattu, bil anwari, da haske, wal afdali, da falaloli, wal barakati, da albarkoki, wal khairati, da alkhairai, suna sabkowa da su ala ibadillahi almu'minina, wa alaikum salam, akan bayan Allah mu'minai, as-salihina, salihai, hin hatta dulu fajri, har zuwa hitowa alfijiri. Manuwa tun daga faɗuwar rana daren ya fara har sai alfijiri ya bullo, sannan daren ka karewa. To wannan sura za ta magana akan wannan daren. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu, haƙiƙa mun sabkar da shi wannan alƙur'ani. Mallan ya ce jumlatan wahida, jumla guda, min al-lawhil mahfuz, daga lawhil mahfuz, ila sama'i dunya, zuwa sama duniya. Wa hufiza, aka tsare shi ƙur'anin, fi baitul izzati, a wani wuri da aka ce baitul izza. Yace qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya faɗi wannan. Amma mahiyan wasu malamai suna cewa a'a, wannan aya na magana cewa an fara sabkar da Qur'ani na ga manzon Allah sallallahu alaihi a cikin lailatul qadari. Shi abinda wasu malamai ka taya gare, an fara sabkar da Qur'ani na ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a wannan dare na lailatul qadari. To a ciki ne an ka fara sabkar da wannan alqur'ani. A wannan kuma fassara wasu malamai sun ta akan cewa a'a, sabko Qur'ani an kai gabaki ɗaya daga lauhul mahfuz zuwa baitul izza, dunkule ne gaba ɗai, sannan aka kama ɗebo shi kaɗan kaɗan a cikin shekara 23 har ya kammala. To kuma wannan ita ce fasarar da an ka shiro ga Ibnu Abbasin radiyallahu anhuma. Wa amlahu Jibrilu, Jibrilu alaihi salam yayi shabto abin, manuwa ya kwafo Qur'anin daga lauhul mahfuz, ya kwafo ya karanto wannan Qur'ani ala safara, akan mala'ikun nan matawa, ya karanta musu, suka ɗauke suka taho da shi nan baitul izza. Shine aka nuhi da wannan. Sun makana, sannan shi Qur'ani ya kasance sun makana yanziluhu ala rasulillahi, sannan shi Jibril alaihi salam ya kasance yana sabkowa da Qur'anin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗan kaɗan. Yawa Nujuman kaɗan kaɗan, fi 23 sana, a cikin shekara 23, bi hasbil waqa'i, daidai abin da ke abukuwa, wala hajati ilai, da kuma abin da ake da buƙata. Wata aya na saukowa ta dalilin sababin nuzuli, wasu kuma ayoyi na saukowa ba tare da sababin nuzuli ba, su ma sun kahi yawa. Ba wai duk aya sai da sababin nuzuli saukarta ba, a'a, aya da ta sauko da dalilin sauka ba ta kai yawan waɗanda sun ka sauko babu dalilin saukarsu ba. Saboda haka shi ya malai ya ce gwargwadon yadda abu ke abukuwa, su aya ta zo ko sura ta zo, ko kuma gwargwadon buƙata, sai a saukar da wasu wani ɓangare na Qur'ani kaɗan kaɗan cikin shekara 23 har ya kammala. Fi lailatul qadari, mun saukar da wannan Qur'ani cikin daren lailatul qadari. Ai mi akan da qadari? Yace ai asharafi, cikin dare maɗaukaki, wal azm, mai girma, fi shahar Ramadana, a cikin watan Ramadan, alladhi unzila fihi alqur'anu, wanda an ka sabka da Qur'ani ciki ne. Sai Allah maɗaukaki ya ce wa ma adraka, mi ya sanar da kai, a'lamaka, mi ya sanar da kai, ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, awul mukhadab, ko kai wanda aka magana da kai, mi ya sanar da kai ma lailatul qadari, mi ake nuhi da lailatul qadari? Wannan tambaya ana ce mata tambaya ce ta'aziman li sha'aniha, don girmamawa ga sha'aninta. Akwai tambaya wadda aka yi don a ƙara.